Duniya, duniya mamaki. Kuna sauraron mu on Qibla FM. Sunana Fuad Omar. Wato duniya yana da ban mamaki. Abin da ya sa na ce yana da ban mamaki, wasu mutane ba su son gaskiya. Za ka ganga gaskiya black and white, amma mai shi shekiya ya kuke wai agun ne yake so ya bi. She ka rasa, ka yi mamaki, kana ga kaman in ka faɗi gaskiyan nan she ya yi me yanzu, she ya yi me? Najeriya ne za ka ganga malami musulmi yana ibadan shi, yana karatun shi, yana zakan shi, yana azumin shi, duka abin da ya kamata musulmi ya kokarta yana yi zai yi. Amma sai ka ga wasu kuma sun zo kan video, kan social media, wannan malumma guda-gudan sai su ta yada su, su ce wai suna zagin manzan Allah. Ah, abin yana ban mamaki, yana shige min duhu, yana ban mamaki, yana shige min duhu. Yanzu abin ya kai daga Bauchi, Sheikh Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, wannan malamin da yake komin sabaninka da shi, ka san masoyi manzo Allah ne. Da ka ji an ce wai ya zagi manzo Allah ko ya wani magana da zagi manzo Allah ko cin mutunci manzo Allah, in kai adili ne, wannan very moment ne ya kamata ka ce karya ne. Ka kama delay ka ce karya ne. Wanda kaga ya delay bai ce karya ba ne, to me shi nan yana cikin yan siyasa waɗanda yake ba ruwansu, ko sunan manzan Allah za a doki a yi shaidanci da shi, a yi ma wani shari da shi, ba ruwansu. Nan kan Qibla FM jiya da muka yi tattaunawa, magana ya kai inda wani ya zo na rubutawa wai shi na jin Hausa, zai zo ya gyara ma kalman ko, in ka ce ko ko a Hausance wai zagi ne. Ikon Allah! Shi yasa wai da Sheikh Idris ya kara ko cikin maganar shi, wai ya taba mutuncin ma'aiki. Haka kawai. To, nan zuwa minti 30 mun dawo. Mun dawo back on Qibla FM. Brother Ibrahim shi kuma ya zo ya kare kanshi da shi da wancan ɓangare wanda suke da wani fahimta kamar wai cikin maganan Sheikh Idris ya taba manzan Allah. Jiya mun yi magana, za mu zo mu ci gaba da sauran maganar mu. Za mu zo mu ci gaba. Yaren Hausa fawo, akwai dictionary na Hausa. Akwai dictionary na Hausa. Ba wanda kai saka zauna wani wuri ka zo ka muna wani yaudara wai kalman ko zagi ne, sai ka fassara muna wannan kalman nan ko ya fassara shi. Zo kai fassaran nan, ba ce wai ka zo ka ga muna tunanin ka ba fawo. Yau shayin wannan fassaran nan. Kalman ko, KO, a turance O, OR, she an yi fassaran nan. A sai za wasu da kuka ce wai ku kuna jin Hausan nan, mutanen millions nan da su kuma suka ji kalman ko suka gan kaman ba zagin ba, ku kun fi su ji Hausa, su dai ba su ji Hausa, su ba su fahimci Hausan ba. Kun ga wanga yaudara, karambani kenan fa, yaudara ne. Sai dai ka ce kai haka kake gan abin, amma in ka ce ka fassara kalman nan, ka yi guntu, kin yi guntu, ka fassara ka ce wai me, ka ce wai zagi ne, ba wanda ya sai wannan fassarar nan. Wanda zai doki kalman ko, KO, ya ce fassarar nan zagi ne, mai shi barawun ilimi ne. Kusa cikin ilimi ma akwai barayi, akwai barayi, abin da ba shi wurin ya ce yana wurin, ya sata, ya sake, barawun ilimi kenan. Duk wanda kaga yayi wannan abin nan barawun ilimi ne. Inda mai shi ya ce shi ba barawun ilimi ba ne, ya zo ya fassara, a fassara kalmar nan. Ku ba ku san kaman in kuka sa yan siyasa cikin irin wanga abin da ake yi ma Dr. Idris nan, kuna wasa da rayuwar 'ya'yan Adam ba ne. Ba ku sani ba. Yan siyasa su wasansu A zub da jinin mutane ba wani abu bane fa, domin shi kujeran shi ya mishi sanyi, ba wani abu bane. Shi yasa in da ku zo kuna sake irin wannan kalma, kuna ta mammasawa wai a je a fitine wani domin ya ba da ra'ayin shi a wurin karatu, wani ya gwada kaman ba ku da mafita kenan. Ba masumi ba ne, yana da inda za ku disagree da shi. Amma yanzu an kai kalman ko, KO, wasu za su rigima wai a Hausan an ce ko. Hey, Hausa ba gidanka aka shirya yaren Hausan ba fa. Yare ne da yake da ni da kai da babanninmu da kakanninmu sun tashi sun gan wannan yaren, kuma an koya ne, har waje ana koya. Akwai 'ya'yan Hausa gaba da baya wanda suke jami'a da ake koya musu Hausa, suna jin fassara wasu kalmomin da suke amfani da shi waje da ba su san ma'anan shi ba, ana koya musu kuma su gane. Ba ka amfani da kalma kawai kai ka ce wai kai ma'anan shi ke ga, amma in an ce ka bude littafi ka fassara kalman nan, sai ka kasa. In an ce bude littafin nan ka fassara kalman nan da ka ce wai zagi da sai ka kasa. Amma ka tashi in za ka yi magana da bakin dadinka, sai ka ta ce wani ya zagi, wani ya zagi. Fassara kalman nan. Mun dawo minti 30 sai sun fassara kalman nan on Qibla FM. Peace.